Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuke gani a bidiyon mu na yau, insha Allahu za mu nuna yadda ake creating din YouTube channel. Yadda za ka iya buɗe channel, YouTube channel naka na kanka, ka sa bidiyo, ka sassaita abubuwan da zaka saita, YouTube su fara biyan ka kuɗi idan ka kai gejin da za ka yi samu kuɗi da YouTube. So kamar yadda kuke gani, kafin ka fara creating din YouTube channel kana buƙatar email address. So kada manta, in wannan shine farko shigowar ka, a danna alamar subscribe. Bayan an danna alamar subscribe, za ga wata ƙararrawa ta fito, sai ka danna alamar ƙararrawar. So duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo za a yi maka text a sanar da kai. So yanzu kai tsaye idan kana son ka buɗe channel ɗinka na YouTube, za ka fara samun email address ɗinka. To a gurin email address ɗinka da za ka buɗe, first name ɗinka, sai ka sa sunan TV ɗin da kake so ka buɗe ko channel ɗin da kake so ka buɗe. Kamar idan misali kana so ka, kamar ni nan da nawa, kun gani na buɗe shi Nas TV. To a gurin fitar da email address ɗina, Nas ɗin nan shi na sa a matsayin first name ɗina, TV shi na sa a matsayin last name. To saboda haka email address ka YouTube in ka zo za ka create channel, za su yi amfani da wannan sunan su buɗe maka. To in kuma kana so ka canza daga baya, za ka yi canjawa. So idan kuma kana so ka sa sunanka ne, za ka yi amfani misali da kamar Ibrahim Musa, duk sunan da kake so za ka iya sawa. So idan ka sa wannan, kai tsaye yanzu za mu tafi mu buɗe browser mu gani yadda ake. Idan ka zo, gashi na buɗe browser. To nan sai ka sign in da email address ɗinka. Ga nan zan yi sign in kai tsaye. So yana to gashi nan kai tsaye sai ka sa email address ɗinka nan. Ga email address ɗina nan da nake son buɗe da shi. To sai ka danna next. To gashi nan zai kawo maka nan, sai ka sa password ɗinka. So kana sa password ɗinka, sai ka danna next. To automatic ga nan ka sign in, ga nan hoto na ya fito a nan. Idan ba hoton ka a nan, in baka sa hoto ba, email ɗinka zai fito maka da farkon capital letter na sunanka. To in ka taɓa nan, za ga ya baka a nan. Idan ya baka abin YouTube a nan, sai ka taɓa. In bai baka ba, sai ka searching YouTube a nan. So idan ka zo ka shiga nan YouTube, to zai kaka wannan fuska na YouTube a nan, zai buɗe maka kamar nan. So idan YouTube ya buɗe maka kamar nan, abin da za ka yi da farko shine sai ka taɓa nan gurin. Gashi na ya buɗe maka wannan interface ɗin. A nan za ka taɓa YouTube Studio ɗin nan, sai ka taɓa shi. To kana taɓa YouTube Studio, kun gashi ya kawo ka nan gurin. Ka gani ba Nasir Lawan Muhammad. To ya kawo maka wannan fuskar da email ɗinka da bayanai. Kai dai sai ka zo ka taɓa nan, sai ka ce create channel. Idan kuma kana so ka canza sunan a nan, sai ka canja. In ka canza shi kenan zai canza wani sunan ka gaba ɗaya. Sai ka ce create channel, inda wannan sunan kake so ka create channel. Gashi nan yana create ɗin channel. To yanzu kai tsaye ya yi create ɗin channel, ya kawo wannan fuskar. Kun ga inda ya fito min da wannan fuskar. To yanzu kai tsaye mun yi create ɗin channel ɗin YouTube. To amma YouTube ba su san da zaman channel ɗin mu ba. To tunda YouTube ba su san da zaman channel ɗin mu ba, wani abu ne za mu yanzu YouTube su san da zaman channel ɗin mu? Shine sai mu je mu verify. So kai tsaye yanzu idan muna so mu verify na email address ɗin mu, kun ga wannan alamar setting ɗin, sai ka taɓa wannan alamar setting ɗin. Kun ga ya kaka nan gure nan, ga wani abu an rubuta channel a nan. To sai ka zo sai ka taɓa wannan channel ɗin. Yanzu ka taɓa channel ɗin nan, kaga ya fito maka da wasu abubuwa nan, basic info, ya fito maka da advanced setting, sai ka taɓa advanced setting ɗin nan. So da ka taɓa advanced setting, sai ka je gaba, sai ka scrolling. So idan ka scrolling a nan gurin, gashi ya kawo maka wani abu, YouTube account. Ga YouTube advanced channel setting, sai ka ga YouTube account ɗin nan. Da ka nan YouTube account ɗin nan, sai ka sake scrolling. Kun ga ya kawo maka wani setting, channel status and the feature, add or manage your channel, view advanced setting. To a nan abin da za ka yi, sai ka taɓa wannan view advanced setting ɗin. Ok, ba shi za ka taɓa ba, sai ka taɓa ɗayan, sai ka shiga channel, sai ka shiga nan channel feature ɗin nan. So ya kawo maka nan ya ce verify. Bari in dawo baya ku ga inda na shiga. Wannan za ka shiga, gashi nan channel status and the feature, sai ka taɓa shi. Bayan na dawo da mutane su gani, kun ga sai ce maka verify, sai ka taɓa nan. Kun ga ya tambaye ka ƙasar ka, suna Najeriya ne, automatic shi kenan a Najeriya ne. So nan sai ka zaɓa kiran ka za ta ko text, wanda amma a shawarce ka taɓa text ɗin su yi maka text, su tura maka text, saboda in kira ne a iya kiran ka ba a same ka ba ko wani matsala. Sai ka ce what your phone number, sai ka rubuta phone number da kake so a kira ka anan.
Ga phone number ita da nake so a kira da ita, 07066498543. Da wannan nake so su yi message. Yanzu kai tsaye sai in je in danna submit. So shine za su yi verifying din email ɗina. Yanzu za su turo min message. Ga nan sun ce min shigar da message da suka turo ta waya na. To yanzu in na duba waya na, zan ga message sun turo min shi ta waya na, sai in je in shigar da shi. So ga nan sun turo min wasu nambobi. Nambobi da suka turo min shine sun turo min number 2 9 5 6 2 3. So kowa number sa daban, sai ka danna submit. So shine za su verifying. To ganin sun ce verifying. To yanzu shine YouTube sun san da zaman wannan channel din. Ga suka ce, "Congratulations, your YouTube account is now verified." To yanzu YouTube sun san da zaman YouTube ɗinka, ko da wani ne ya maka hacking ɗinsa, zaka iya dawo da shi, ko da wani ne ya ƙwace maka shi. So yanzu a bidiyo na gaba za mu nuna insha Allah yadda ake sauran saite-saiten gabaki ɗaya. Za mu nuna yadda za ka saita abubuwan ka komai da komai, sannan mu zo mu nuna yadda ake uploading ɗin bidiyo. Yanzu dai ka buɗe YouTube ɗinka, ka yi verifying komai da komai. So insha Allah a bidiyo ɗinmu na gaba za mu je mu nuna wannan yadda sauran abubuwan suke. So kai tsaye yanzu mun yi wannan verifying ɗin. So nan gaba yanzu abin da ya rage maka kawai shine za mu zo mu nuna inda za ka je ka shiga. Bayan ka shiga, ka zo ka yi saite-saiten abubuwan da za ka gama sassaitawa. So idan ka sassaita abubuwan da za ka sassaita, sannan sai mu zo mu nuna yadda za ka yi upload ɗin bidiyo, ka ɗora bidiyo ɗinka ya zama komai ya yi normal. Mu nuna yadda shi kansa bidiyon za ka sa thumbnail, irin image ɗin da za ka sa, design ɗin logo ɗinka da za ka yi, wanda za ka sa a farko, wanda mutane za su fara gani a kafin bidiyo ɗinka ya yi playing. So yanzu kai tsaye abin da muka kenan, mun yi creating ɗin channel na YouTube, mun yi kuma. Yanzu idan ka dawo nan, mun dawo farko. Yanzu idan ka zo, bari nuna muku wani abu. Idan ka dawo ka shiga cikin channel ɗin, kana taɓa nan gun, yanzu ga nuna maka, kun ga abin da ya ce "Your channel", amma da za ga nuna maka "Create" a nan. So yanzu kana shiga cikin channel ɗinka, zai ƙara mai da kai. So yanzu ka yi create ɗin channel ɗinka, kun gani channel ɗin inda ya yi. So yanzu mun create ɗin channel ɗina da sunan Nasir Lord Muhammad. So yanzu kai ma kamar haka ne zaka creating. To a bidiyo na gaba za mu nuna yadda ake saite-saite da yadda ake upload ɗin bidiyo insha Allah, inda ana biye da wannan channel ɗin. Kada a manta da subscribing da kuma sharing, domin yin hakan shi zai ba mu ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku abubuwan da ya kamata mu kawo muku. So abin da ake buƙata shine idan ka buɗe channel na YouTube, kaka ce wai daga buɗewa zaka samu kuɗi. Sai ka yi haƙuri gurin ɗora abubuwa masu amfani, kuma ya kasance akwai dokoki da suke da shi. Ba za ka kwafo bidiyon wani ka zo kana ɗorawa ba, domin za su iya kulle maka account ɗinka. Ana so kai creating ɗin abu na kanka, shi suke ce masa YouTube for creators. So insha Allah za mu zo mu nuna yadda ake duk waɗannan abubuwan a cikin bidiyo ɗinmu idan ana biye da mu. So fata dai shine al'umma su amfana da abin da ake yi, ya zama na ya amfani al'umma kamar yadda ya kamata ya amfana. So yanzu kai tsaye idan ka tashi a nan, ga wasu abubuwa guda biyu nan da za mu zo mai bayani a kansu. Idan ka shiga nan, za ka shiga YouTube, za ka shiga customize channel. Da a bidiyo ɗin na gaba kun ga fuskar YouTube ɗinka inda za ta kasance. Idan a phone ne, za ta kasance kamar haka. Idan a kwamfuta ne, tablet ne, kamar haka. In kwamfuta ne, gashi nan. To a nan za ka yi editing a nan gurin, ka taɓa nan, ka je ka sa logo ɗin da kake so ka sa a nan gurin, mutane suna ganin sa. Kuma a nan za ka iya shiga nan ka canja wannan logo ɗin naka daga nan, sai ka taɓa nan, sai ka ɗauko image ɗin da kake so ka sa a nan. Yanzu misali, bari in baku wani misali. Bari in taɓa nan. In ga abin da ce "Edit channel art", sai ka taɓa. Kuma kai tsaye ya taho kawo ni cikin desktop ɗina. Sai ina son ɗan samu wani image. Kun ga ana sai ce "Upload photos", your photos ko gallery. So za ka iya dragging, za kuma ka iya taɓa nan "Select from computer". Kun gani ya kawo ni cikin computer na. To sai in je cikin computer na misali, sai in duba wata folder ɗin da nake son duba, in yi uploading ɗinta a nan. A misali, bari in ɗauki wani, wannan misali kawai nake so in yi. Bari in ɗauki wannan misalin in ɗora shi ku gani. Kun ga yana tafiya, gashi nan yana uploading. To amma zai ɗan ɗauki lokaci. Gashi nan kun gani. Ya ce "The photo you upload too small, it must be at least ya kai matsayin 2048 pixel which to.